An farwa ofishin jakadancin Faransa da ke DRC a yayin da fada ke ƙara ƙazanta a Goma. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce lokaci ya yi da za a tsara makomar Gaza. Turkiya ta halaka mayaƙan Kurdawa 15 a Siriya da Iraki. An riga ganin gawarwaki yashi a gefen tituna da jin ƙarar harbe-harbe a yayin da asibitoci suka cika makil a yau Talata a birnin Goma na gabashin DRC. An shiga wannan rudanin ne biyo bayan ƙwace birnin Goma da 'yan tawayen M23 da ake kyautata zaton na samun goyon bayan Ruwanda suka yi a jiya Litinin. A ɗaya ɓangaren kuwa, sojojin gwamnatin Congo da sauran mayaƙan da ke mara musu baya na ƙoƙarin sake karɓe iko da birnin tare da korar M23 daga yankuna da suka kama. Masu zanga-zanga kuwa a birnin na Goma sun cinna ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ofisoshin jakadancin Rwanda da Faransa wuta, inda suke zargin akwai hannun ƙasashen a cikin abin da ke faruwa. Wannan hali da birnin Goma ya shiga dai shine mafi muni tun 2012, kuma rikicin ya faro ne shekara 30 da suka gabata tun bayan yaƙin ƙare dangin Rwanda. An ƙaddamar da hari kan ofishin jakadancin Faransa da ke Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da safiyar Talata. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ne ya tabbatar da kai harin tare da cewa ofishin ya wato ya kama da wuta, amma an yi nasarar kashe ta zuwa yanzu. Ministan ya ce sam ba za a lamunci irin wannan farmakin ba, kuma Faransa ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da babu abin da ya samu ma'aikatan ofishin jakadancin nata. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin X, Mr. Barrot ya ce ƙasarsa za ta yi duk abin da ya kamata wajen kare Faransawa da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ana dai ci gaba da gwabza ƙazamin fada tsakanin mayaƙan M23 da ake zargi na samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin DRC a birnin Goma mai ɗumbin ma'adinan ƙasa. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce a yanzu lokaci ya yi da za a sake tsara makomar Gaza bayan shafe watanni 15 Isra'ila na da gargazarta da bama-bamai. Mr. Scholz ya faɗi hakan ne a yau Talata yayin wata tattaunawa da manema labarai a birnin Berlin albarkacin ziyarar Prime Minister Denmark Mette Frederiksen. Ya ƙara da cewa ya kamata a samar da ci gaba da za ta gyara siyasa da tattalin arziki a zirin Gaza biyo bayan sakin fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas. Shugaban na gwamnatin Jamus ya kuma ce yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da bin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma sau da ƙafa tare da sako sauran Isra'ilawa da ke hannun Hamas. Har ila yau Scholz ya faɗa cewa akwai buƙatar kaiwa Falasɗinawa kayan agaji da magunguna kamar yadda ya kamata domin su farfaɗo. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Turkiya ta sanar da kashe mayaƙan Kurdawa 13 a arewacin Siriya da kuma wasu biyu a Iraki a matsayin wata alamar da ke nuna cewa Ankara na ci gaba da yakar mutanen. Ana ganin wasu Kurdawan daina da alaka da Amurka, musamman ma bayan shiga fadar White House da sabon shugaban ƙasar Donald Trump a makon da ya gabata. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce Kurdawan da ta halaka a Siriya 'yan ƙungiyar PKK ce da kuma ta YPG da ta haramta ayyukansu. Turkiyya dai tana ganin PKK da YPG a matsayin ƙungiya ɗaya, ko da yake Amurka na musu kallon daban-daban kasancewar ta ayyana PKK a matsayin 'yan ta'adda sannan tana aiki da YPG a Siriya. Ankara dai ta jima tana kira ga Amurka da ta daina taimakawa YPG, kuma tana fatan shugaba Trump zai dubi buƙatar tata wacce ta gabatarwa tsohuwar gwamnatin shugaba Biden. To a yanzu haka shurar da kamfanin DeepSeek ya a fagen fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI na tsorata manyan kamfanonin fasahar a duniya. Sabbin nau'o'in AI na A1 da kuma R1 da kamfanin ya bijiro da su dai suna aiki daidai wa daida ko kuwa ma sun ɗare abin da kamfanonin OpenAI, duk kuwa da cewa kuɗin da aka kashe masa bai kai na abokan hamayyar tasa ba. Wannan dai al'amarin ya sa wasu sun fara nuna damuwa kan ko wataƙila DeepSeek zai maye gurbin fasahar AI da Amurka ke tutiya da ita. DeepSeek dai na ɗaya daga cikin ko kuma ɗaya ne kawai ma daga cikin kamfanonin China da ke aiki kan fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI da fatan ɗaura ƙasar kan gaba a fagen fasahar a duniya nan da 2030. A makon da ya gabata China ta zuba zunzurutun kuɗi dala biliyan 8.2 a ɓangaren domin inganta shi bayan Amurka ta sanya wa ƙasar takunkumi kan sayar mata da wasu na'urorin haɗa fasahar ta AI. To ƙarshen labaran duniya.
Duniyar kenan ma sauraro ga Abdulrahman.
To a gaida Salihu Adamu Usman wanda fassara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za da cewar sarakunan gargajiya daga ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chade na ƙoƙarin ganin an tabbatar da tsaro tsakanin ƙasashen yankin. Ƙungiyar Tarayyar Turai na yin kamun ƙafa na ganin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ba su fice ba daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar ta Nijar a yau ne ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar masu da'awar kishin ƙasa suka gudanar da wani ƙasaitaccen jerin gwano da kuma taron gangami a daidai lokacin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan wa'adan ficewar ƙasashen na AES daga cikin ƙungiyar ECOWAS ke cika. Makasudin taron gangamin dai shine na kawo goyon baya ga shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, da kuma nuna adawa da ci gaba da yin amfani da takardar kuɗin sefa a cikin ƙasashen. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya halarci taron gangamin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Dubu-dubatan 'yan Nijar kenan a wannan rana ta 25 ga watan Janairun 2025 a dandalin fahimtar juna na birnin Yamai ke gudanar da wannan taron gangami domin kawo goyon baya ga ƙungiyar AES a daidai lokacin da ya rage 'yan awoyi waɗannan ƙasashe uku na AES, Mali, Burkina Faso da Nijar, su raba gari kwata-kwata da ƙungiyar sai da yawo wacce suka kwashe shekaru 50 a cikinta.
À bas CEDEAO! À bas CEDEAO! À bas l'impérialisme! À bas la France!
Malama Falmata Taya na daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan Swasando, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan taron gangami.
Biki ne muke yi na mu tabbatar ma duniya cewa da wannan zancen da muka ce mun bar ECOWAS ba komowa da baya, babu shi, ya zama dindindin, tarihi ne na tsoho, yanzu kuma AES muke yi. Al'ummar ƙasa uku duka ne. Wannan biki da ake a Nijar, ana yin shi a Mali, ana yin shi a Burkina. Mun gama ƙarhi da ƙarhe, mun take ma shugabanninmu baya, saboda tahiya ce muka gane wagga da ake yi dan ƙasa, dan al'umma ake yi. Da duk ƙasashen da ke nan suna cikin ƙangin Bature, su komo AES, ita ce mahita.
Taron gangamin, wanda kuma ke da nufin nuna adawa da ci gaba da amfani da kuɗin sefa a cikin ƙasashen na AES, ya samu halartar dubunnan matasa maza da mata daga lunguna da sako na birnin na Captain Salma.
Domin idan ka kalli kuɗin sefa a mataki na kuɗaɗe na duniya, ko ana kallon su ne a matsayin ma takarda, ba kuɗi ba. Don haka mu a wajenmu wa'annan kuɗaɗen suna daga cikin ƙalubale wanda ke kawo muna koma baya ga tattalin arziki na ƙasashenmu. Don haka magana hita kuɗin sefa nan yana cikin abin da muke buƙata ga magabata shi ma su mai da niyya gare shi, domin ganin cewa a cikin lokaci kankani nan gaba kaɗan mun huta kwata-kwata daga sha'anin kuɗin sefa, mun samar da kuɗaɗe na bai ɗaya waɗanda ƙasashen yankin Sahel za su yi aiki da su.
Mun fito ne da fifi don mu gwada ma duniya ke sai da yawo ƙungiyar azalumai mun bata baya. Mun ce mishi Allah ya raka taki gona, tunda ba mu gani amfanin sai da ba. Ƙungiya da ya kamata a ce ya ƙara hakkin 'yan ƙasa shine ke sa 'yan ƙasa cikin halin kakanike.
Sai dai ko a cikin birnin na Yamai akwai 'yan Nijar ɗin da suka kaure cewa taron gangamin, sana masu nuna adawa da matakin ficewar ƙasar ta Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Malam Sani Muhammadu na ɗaya daga cikin masu nuna wannan adawa.
Raƙumin daji da ya ga raƙumin gari ya ce Allah wadar naka ya lalace. Wa'annan mutanen da ke nan ga jerin gwanon cewa suna farin cikin hita sai yawo saboda wai ai wata hotolo ƙungiya da ake ce ma AES, da sun san irin haɗari da sun ka taimaka da wannan sozawan su saka ƙasar mu cikin shi, wallahi da sun ja da baya. Kuma 'yan ƙasar mu ya kamata su jinjina ma shugabannin ƙasashe irin na ECOWAS kamar Najeriya da ƙasar Benin cewa da ba su biyo wannan sozawan namu fa, su suna jin tausayin al'ummomin mu ne, shi ya saka kuke ganin suke ƙyale su bisa wasu abubuwa fa. Kuma abin da ke nan ga faruwa, sun yi imani da cewa da al'ummomin mu ba su yarda da shi ba, iyaka an yi karhin su ne da tsinin bindiga ne ake tursasa al'ummomin.
Taron gangamin, wanda ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin majalisar koli ta ceton ƙasa ta sojojin Nijar, ya gudana lami lafiya, inda da ƙarshe mahalartan suka yi ta cashewa Da waƙoƙi na yabon sojojin ƙasar Nijar da masu kan lamirin ƙungiyar ta ECOWAS. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a halin da ake ciki, ƙungiyar tarayyar Turai ta kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta sauya salon da take amfani da shi akan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso domin shawo kansu su dakatar da ficewar da suke sanyi daga ƙungiyar saboda matsalolin rashin tsaro da zaman lafiya a yankin. A daidai lokacin da Najeriya ita ma ta ce tana ci gaba da amfani da hanyoyi na diplomasiya domin shawo kan ƙasashen. Wakilinmu da ke birnin Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta yi wannan kira ne ana sauran kwanaki 3 kacal wa'adin da aka ɗiba wa ƙasashen na ficewa daga ƙungiyar na ƙarshen watan nan ya cika. Abin da ya nuna ci gaba da ƙoƙari na shawo kan ƙasashen da ake yi ta hanyar lalama. Jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa ga Najeriya da ƙungiyar ECOWAS ɗin, Gautier Mignot, wanda ya bayyana cewa akwai buƙatar ECOWAS ta sauya dabarun da take amfani da su. Jakada Mignot ya yi ƙarin haske yana mai cewa.
We are ourselves probably the most advanced model of regional integration in the world.
Ya ce abin da ya sa muke wannan kira a yanzu don mu ne muka fi zama kan gaba wajen gamayya ta haɗin kan yankuna a duniya baki ɗaya. Muna ganin wannan wata hanya ce ta ci gaba, shi yasa muke ganin warewa ba alheri ba ne. Ai mun san abin da ya faru lokacin da muka fuskanci ficewar ƙasar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Dole muka zauna muka tattauna yadda dangantakar mu za ta ci gaba da kasancewa, domin ko kun rabu, a yanayin ƙasa da maƙwabtaka ya haɗa ku, dole a ci gaba da zama tare da dangantaka ta juna.
And cooperating.
Jagorancin da Najeriya ke yi a ƙungiyar ta ECOWAS da irin dangantakar da take da ita da jamhuriyar Nijar, wacce ita ce jagora a ficewar, ya sanya ana kallon Najeriya a matsayin ƙasar da ta fi tasiri a lamarin. Kallo na matsayin yaya babba a yankin Afirka ta Yamman ya sanya tuntuɓar ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar.
Wannan maganan Mali da Burkina Faso da Nijar kan cewa za su fita daga ECOWAS ba yau ya fara ba. Don haka shi yasa a koda yaushe muke ƙara neman sulhu da al'umman Nijar da Mali da Burkina Faso. Muna nuna musu cewa mu 'yan uwa ne, muna ma lalle musu cewa kar su tafi. Sa ai shi shugaba Tinubu ya ce a'a, a sake ba su wata 6 da za a yi ƙoƙarin duk da haka a sulhunta, mai yiwuwa za su ji shawara su zauna. Saboda haka muna iya ƙoƙari na diplomasiya. Kai, akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan 1 1 gudunmawa na fada da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa a yankinmu nan masa wannan sun ki su karɓa.
A yayin da ake nuna damuwa da kalubalen ƙungiyar ECOWAS za ta iya fuskanta sakamakon ficewar ƙasashen guda uku, a ɗaya ɓangaren ƙwararru a fannin diflomasiyya na bayyana cewa su kansu ƙasashen za fa su yi nadama domin akwai ƙalubale mai yawa a gabansu. Ambasada Suleiman Ɗahiru ƙwararre ne a fannin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Kasuwanci zai durƙushe tsakanin waɗannan ƙasashen. Talauci zai karu. Tafiya ta riga ta yi nisa wanda aka ce ko an yi ihu ba a ji. Wannan ƙasashen sun riga sun zartar cewa ba ruwansu da ECOWAS. Ba ruwansu da ECOWAS, amma kuma daga ƙarshe za su yi nadama. A yi tunani, gwamnati tana zuwa ta yi aiki ba wa kanta ba, wa jama'a take aiki.
Kwaro na bayyana cewa duk da yake ana nuna damuwa akan ficewar waɗannan ƙasashe guda uku da wa'adinsu zai cika ranar 31 ga watan nan, duk da cewa an ƙara masu watanni 6. Amma abin da ya fi ɗaga hankali shine sabbin ƙasashen da ke yunkurin bin su, abin da ke jefa makomar ƙungiyar ta ECOWAS cikin hali na rashin tabbas. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na DW, kuma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa maku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za a je sauran rahotannin da muke tafa da su, amma kafin nan ga wannan.
Madalla, sarakunan gargajiya daga ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi sun nemi a samar da majalisa ta musamman wacce za ta haɗa kansu domin tattaunawa da kuma sanar da hukumomin hanyoyin da za a bi a magance matsalolin da ke addabar yankin. Daga Maiduguri, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Sarakuna da suka fito daga ƙasashen da suke bakin gabar tafkin Chadi da suka hada da Najeriya da Jamhuriyar Nijar da Kamaru da kuma ƙasar Chadi sun kwashe tsawon lokaci suna ganawa da hukumomi da ke kula da bakin gabar tafkin Chadi da sauran masu ruwa da tsaki domin samo bakin zaren magance matsalolin tsaro da kuma wanzar da zaman lafiya. Taron ya kuma mayar da hankali kan rawan da sarakuna za su taka wajen ba da shawarwari ga hukumomi na yadda za a farfado da yankin bayan ta'annutin da yaƙi da Boko Haram ya haifar da kuma magance matsalolin rashin ayyukan yi da ɗumamar yanayi. Sarkin Fika Alhaji Muhammadu Abali Ibnu Idrisa shine shugaban majalisar sarakuna ta jihar Yobe wanda ya jagoranci tawagar sarakunan.
Inda za a iya samu a ƙarƙafa wannan zumunci da muke ciki, in abu ya taso za a iya magana, kuma za mu iya samun controlling border da arm smuggling. In an ci zai jawo ci gaba kuma a samu sauƙin abin da muke ciki.
Alhaji Muhammadu Kacalla Kasir shine Sultan na Jamaina da ke ƙasar Chadi wanda ya ce sai fa hukumomi sun sake mara ga sarakuna in ana son samun duk wata nasara ta wanzuwar zaman lafiya da farfado da yankin.
Gaskiya fi sabilillah, sarakunan yanzu suna da rawan da za su taka, saboda in aka ce sarki zai magana, mutane za su fito su saurari maganar sarki. Wannan respect din da na sarakai yana nan, kuma sannan duk abin da muka faɗa mutane suna ji kuma suna yi. Shi yasa muke so gwamnati ta bamu wannan dama mu fito ma mu taka rawa, saboda mutanenmu ne, mu sa su daina duk wani abubuwa da suke yi.
Babban sakataren hukumar kula da gabar tafkin Chadi, Ambasada Nuhu Mamman, ya ce wannan taro na sarakuna na da muhimmanci a wannan lokaci saboda matsayin sarakuna tsakanin al'umma.
Abin da suka tattauna za su rubuta, in muka zo mitin na gwamnoni za su zo su faɗa musu abin da suka tattauna domin su kuma sai a ɗauki mataki daga nan.
Ana tsammanin samun wata rawa da su waɗannan sarakunan gargajiya za su taka wajen wanzar da zaman lafiya?
O, ƙwarai da gaske, wa zai wanzar da zaman lafiya wanda fi basarake? Saboda haka ba wani abun da za mu iya yi ba tare da mu haɗa sarakunan gargajiya.
Taron dai ya amince da samar da horo na musamman ga sarakunan gargajiya kan yadda za a magance rigingimu tsakanin al'umma da kuma yadda za su haɗa kai domin samar da bayanai iri ɗaya wanda za a yi amfani da su wajen shawo kan matsalolin yankin baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Shahararren mai arzikin nan na duniya Elon Musk, wanda ya taimaka wa shugaba Donald Trump ya lashe zaɓen Amurka, ya jaddada goyon bayansa ga jam'iyyar AfD mai kyamar baki a nan Jamus, inda yake nuna tasirin ganin jam'iyyar ta samu nasara a zaɓen da ke tafe. Shi menene manufarsa kan haka? Suleiman Babayo ya kwance mana amsar wannan ayat tambaya a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Mutum mai kwarjini da ya samu nasara a rayuwa, da haka aka gabatar da Elon Musk lokacin da ya yi jawabi ta bidiyo a wajen gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Saxony-Anhalt na jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi a Jamus, inda ya ce makomar Jamus na zama abin da aka saka a gaba maimakon tuna baya.
Frankly, too much of a focus on past guilt, and we need to move beyond that.
Gaskiya ana mayar da hankali fiye da kima kan rashin adalcin da aka yi a baya da ya dace mu tunkari gaba. Yara kar su tsaya ɗaukan alhakin abin da iyayensu suka yi ko kakanninsu mai yiwuwa.
Guilty of the sins of their parents, or even let alone their parents, their great grandparents, maybe even.
Shi da Elon Musk ya gabatar da jawabin a ƙarshen mako kwanaki biyu gabanin cika shekaru 80 da sojojin tsohuwar tarayyar Soviet suka ƙwace sansanin kisan mutane na Auschwitz tare da 'yanta mutanen daga hannun dakarun Nazi na Jamus lokacin yaƙin duniya na biyu, abin da masanin tarihi Matthias Behoski ya ce haka ya nuna yadda jam'iyyar AfD ke tarwatsa al'adun Jamus na tunawa da abin da ya faru a baya da taimakon mai arzikin Musk. Ita dai Jamus ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya na Adolf Hitler daga shekarar 1933.